Buwayarsa ya maido mu wannan lokaci mai tarin albarka wanda muke isowa nan domin gabatar da sallar Juma'a, yayin da kafin sallar Juma'a ɗin muke amfani da wannan dama mu isar da saƙonni na musulunci a tsatsakinmu, kai har ma abin da ya shahi duniyarmu. Alhamdulillahi, a satin da ya gabata mun kewaya wajen abin da ya shahi sha'anin ihtikari, wato ma'ana sayan abinci a killace shi, a kame shi, a ɓoye shi domin a tunkari lokacin da zai yi ƙaranci don farashin shi ya hauhawa. To babu ko shakka wannan ɗabi'a ce da musulunci bai yarda da ita ba. Ɗabi'a ce ko sana'a ce da musulunci bai yarda da ita ba. Duba da nassosi na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka gabata, wanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin hadisan da ya koro da maganganun da ya yi akan ihtikari, sayan abinci a ɓoye musamman ya wuce kwana 40, to manzon Allah ya yi maganganu waɗanda suke masu tada hankali ga mumini. Ɗaya daga cikinsu wanda ya gabata cewa almuhtakiru mal'unun, duk wanda ke ihtikari yake sayan abinci ya ɓoye don ya tunkari lokacin tsada in yayi ƙaranci, to manzo Allah ya ce wannan la'antacce ne, tsinanne ne kenan da Hausa ko? Da Hausa sai mu ce Allah ya tsine mashi, shine mal'unun. To kun ga wannan shi kan shi ya isa abun ban tsoro. To wani mai hadisin makamancin haka shi ma wanda ya gabata shi ma cewa duk wanda ya sayi abinci ya ɓoye, bayan ya ɓoye shi tsawon kwana 40, to wannan ya barranta a wurin Ubangiji, ba ruwan ya ba Ubangiji, ya ba Allah tuntuni, shi kuma Allah ba ruwansa da shi. Wannan shi ma makamancin wancan da Allah ya ce, da manzon Allah ya ce an tsine mashi, wato abin tsine mawa ne, an nisantar da shi daga barin rahama. Wannan shine abin da ya gabata satin da ya gabata. To ƴan uwa, shi musulunci addini ne na adalci. Shi yasa za ka ga duk sadda wata mas'ala ta taɓa wani gefe, to sai ta dawo kuma ta taɓa gefen guda, wato don a samu wato daidaito. In an ce daidaito, cikin kowace mas'ala akwai daidaito. Shi yasa baka da shari'a da take sama akan adalci irin ta musulunci. Musulunci duk sanda ya kawo shari'a to sai an samu daidaito, wato ma'ana ba za a tafi gefe ɗaya ba, sai an samu daidaito. Shine bature ke ce ma justification. Haka koma kai taking side, a koma gefe guda. Yanzu da aka faɗi matsaloli na ɓoye abinci a tsare shi sai ya yi tsada a saida, to kuma shari'a kuma bata ba da kuma dama ba, kamar yanzu abin da ke wakana wasu wurare, su kuma mutane su riƙi wannan matsayin in sun ga kayayyakin mutane su kama iba. A wanda duk yayi haka shi kuma ya yi zalunci. Misali kawai yanzu shikenan dan an ce wancan abun ba kyau, to har sai ta kai kuma kawai sai mota ta taho da kaya sai ta samu matsala ko ta tsaya ko ta faɗi, kawai sai mutane su shiga cikin ibar kayayyakin mutane, su kama wawaso suna ebe mumtalakatin nas, abubuwan da suka mallaka. To musulunci bai yarda da wannan ba. Ba a yi ma magana ba ka ce a'a ai dama tsinanne ne, to kai kuma sai kai zalunci. To.
Wannan halin da muke ciki, ‘yan uwa musulmi, sai mun kiyaye, sai mun kiyaye ƙwarai da gaske. Mun sani jarabawa ce daga Allah, amma babban abin da za mu fara tunani mu kanmu talakawa da dukkanmu, mu gyara zukatanmu, mu kanmu tukun, mu kalli zukatanmu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Duk abin da kaga Allah ya kawo a mutanen da kansu ne, mu muka canza, sai Ubangiji ya canza mana. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. To in za mu bi hanyar bayan Allah, sai mu fara tuntuɓar kanunmu, mu fara yaƙar kanmu, domin mafificin jihadi ka yaƙi zuciyarka. To kada mu yi amfani da wannan damai, ma'ana muna ganin an shiga cikin yanayi, mu shiga hali na cuta iri-iri, mu riƙa cuta. Za ka ga mutane yanzu ala ɗabaƙatin shatta, suna bisa wato matsaye daban-daban, group daban-daban, kowa da irin hilar da zai yi ya ƙwari wani. Hatta mata daga cikin gidaje za ka iske akwai abubuwan da suke yi yanzu. Kowa ya shaida ya gani dai yadda ake kwasar kayan mutane. A'a, ba addinin da ya ce ka hito kai wannan. Idan ihtikari aka ɓoye abinci, mutane suka ɓoye, aka shiga cikin tsanani, to ita shari'ar musulunci ba ƙauyen addini ba ne ko kuma doka wadda take ba ƙauya. A'a, duk abin da ka ji an ce in musulunci ya ce a buɗe shagunan a saida, a'a, ba fa mutane ba ne su da kansu za su je su buɗe. A'a, akwai shugaba na musulunci, akwai jagoranci wanda za a tafi. Da ka je ka taɓa shagon wani, ka ce ai shari'a ta ce a hidda a saida, to sunan ka ɓarawo, ka tai kai kaɗai a wani abu ka zo yi. To hukuma ita ke da doka ga hannunta. Saboda haka kada mu ɗauki doka ga hannunmu, wala ko ta hanyar ƙwatan ko kuma ainihin hiloli daban-daban. Masu shaguna suna shaida irin wannan abubuwan. Za a ga yanzu yaro sai ya zo shago, bare inda ya ga ana dandazo har manyan mutane, sai ya yaudara ya mama, sai ce ya ba da kuɗi ba a ba shi canji ba. Da yawa wasu har ma akan bi sai a tai da yaron gidansu, sai a gane matai uwarsu ita ke turo su su zo su ƙeƙashe, ce komi za a yi ma ka rantse da Allah ka ce 1000 ka ba da, ka rantse da Allah ka ce ka ba da kaza ka ba da ba a ba da canji ba. To da ire-iren waɗannan abubuwan, kun ga wannan yaudara ce. To wannan halin da muka shiga, abin da nake nufi jama'a, sai mun dawo mun koma ga Allah. Wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Allah ce za mu jarrabe ku da sharri da wani sharrin shine alkhairi. Duk halin da ka samu kanka, wannan dole ne dama. In an zo duniya dama abubuwa guda takwas ne sai an jarrabe mu, ko farin ciki ko baƙin ciki. Ga sunan Allah zai jarabce mu, ko rashin lafiya ko lafiya. To duka jarabawa ce daga Allah. Kada Allah ya jaraba ka kuma ka ƙi komawa ga Allah, kuma ka bi hanyoyin cuta. Duk irin yadda Allah ya cuta ya jaraba ka da rashi, to ba a ce ka kama ibar dukiyar mutane ba, ko kai ta cin dukiyoyin mutane bi gairi ɗibin nafs, ba cikin jin daɗin rai ba, bai halitta ba. Mumini na gari za a same shi ya koma ga Allah. Wannan shine mumini na gari. Shi mumini na gari dama tare da Allah yake fin raka'i, haka nan fi shidda ma za ka same tare da Allah. To haka muminai suke. Kada ya kasance mutum dan an shiga wannan yanayin ka ƙirƙiri 'yan hanyoyi da za ka yi ta cutar mutane, musamman ƙila wanda kake ganin ya ɗara ma dukiya, ka ce ai dama su suka cuce mu, su suka yi kaza. A'a, koma ga Allah, mu koma ga Allah, koma mu ga Allah, mu gyara zukatanmu, Mu gyara zukatanmu, ƴan uwa. Kowa ala hiddati nafsihi ya je ya diba ya ga me yake yi na laifi, me yake yi na laifi. Kada ya kasance mun koma fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamu, ne ta zargin juna kamar yadda muke rayuwa yanzu. Ina da kashi a ƙarƙashina, amma ina ta zargin wani, in take laihina in hango na wani. Haka muke wannan rayuwar. Wani in ka je yana faɗin laihuhukan wasu, kai ka ce wato ɗaya ne daga cikin sahabbai da ya zamani da manzon Allah, amma kuma ga laifi tare da shi, ga kashi caɓe-caɓe a ƙarƙashin shi, amma kuma yana zargin wasu. To su bayan Allah ba haka suke ba. Bayan Allah kullum kansu suke zargi. Kai, wasu bayan Allah suna nan suna kallon cewa wannan musibai ma mutum ɗaya zai riƙa ganin shi ya jaza ta. Wannan ita ce tahiya ta bayan Allah, sufaye, arifai, masana Allah da suka tafi cikin Allah, cikin sha'anin Allah. Kullum sun yi ganin laihinsu, amma mu kullum abin da ke gabanmu, mun hau babin taskiya, ya za mu tsarkake kanunmu, ba mu koma ma Allah. To wallahi sai mun koma mun kama istighfari. Kada mu zo mu zauna kurum mu ta kallon wane ne ya kawo kaza, wane ne ya kawo kaza. An san akwai sababi, to amma me ya jaza sababin? Kai kanka ka kalli kanka, me kai? To sai mun koma ma Allah, domin shi mumini ba a san a ce sai akwai wani lokaci na musamman wanda zai koma ga Allah. A ko da yaushe ka koma ga Allah. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Lokacin da kake cikin yalwa, kake sake kana walwalawa, to ka koma ma Allah, a same ka kana biye da Ubangiji. Haka kuma in lokacin tsanani ya zo, da ka roƙi ubangijin sai ya janye. Wannan shine ma'ana. Dama an iske ka cikin tare da Allah kake, ko da yaushe sha'anin Allah, cikin sha'anin Allah kake. To kuma da tsanani ya zo, Allah ya kawo jarabawa kuma, domin duka ɓangarorin duka, kilal janibaini duka ibtila'i ne min Allah subhanahu wa ta'ala. Kilal janibaini, wato lokacin rakawa, ana cikin raka, ana cikin sauƙi da jin daɗi, to wannan jarabawa ce daga Allah. Haka nan ma idan an shiga shidda, tsanani, shi ma Allah ne yake jarabawa, domin ita rayuwar duniya baki ɗaya jarabawa ce. Saboda haka kowane ɓangare idan Allah ya baka wadata, to yana jaraba ka ne. In Allah ya sa ka cikin rashin mawadata ne, kai baka da wadata, to shi ma Allah yana jaraba. Malamai sun kasa mutane gida uku. Akwai waɗanda suke tuna Ubangiji, suke tare da Allah, suna cikin tsanani ne ko suna cikin sauƙi, ko da yaushe Allah suke kallo. Waɗannan su ne muminai number one, ko da yaushe tare da Allah suke. Akwai wanda shi kuma baya tuna Allah, baka ganin shi ya dawo cikin sha'anin Allah sai ya shiga cikin tsanani. Akwai wanda shi kuma duka, ko ana cikin walwala ko ana cikin tsanani, ba ruwan shi da sha'anin Allah. To haka mutane suka kasu gida uku. Allah maɗaukin sarki yana gaya mana, fa amma idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Wannan yana daga cikin siffofin waɗanda suke tuna Ubangiji ko da yaushe, ko da yaushe tare da Ubangiji suke. Sun san Allah shine ke badawa kuma shi ke hanawa. Abinda Allah ya buɗo daga arziki ba mai iya amshi shi, abin da ya riƙe kuma to kuma babu wanda ya iya sake shi. In Allah ya buɗo ƙofofin arziki ba mai iya riƙewa, in Allah ya riƙe kuma ba mai iya buɗo ƙofar arziki. In dai Allah ya buɗo rahama To waɗannan haka bayan Allah suka. To haka ake son mumini ya zama ko da yaushe. Ma'ana wannan yanayin da muke ciki, mu ƙara komawa da istighfari. Saɓon da muka yi, da muke ciki, saɓa ma Allah da muke ciki kullum, mu komo mu istighfari. Allah ya yafi mana. Wannan yanayin da muka shiga, mu kai kokenmu ga Allah. Haka nan ma in sauƙi ya zo, kan mu manta da Ubangiji. Wannan shine halayya ta bayan Allah, muminai, tun tale-tale. Yunus alaihi salatu wassalam yana daga cikin annabawa da Allah ya jaraba, wanda aka jarabce shi. Allah ya jaraba shi. Ya zo jama'a tai ya gaya masu magana, lalle tabbas ga azaba nan za ta zo masu. Amma kuma bayan duk ya aje wannan magana, in ba su bi Allah ba, jama'a sai da azabai ta taho, baki ɗayansu suka tattaru da ƙananan yara da kayansu da dabbobinsu cikin wani hili, kowa ya ɗaga hannu, shi kuma ya tahi yana da yaƙinin azaba za ta sako, ga ta nan ma ta taho. Amma da suka haɗu wurin Ubangiji koke suke da ƙananan yara, sai Allah ya ɗauki azabai. Wannan ganin azabai ba ta zo ba, kada su ɗauke maƙaryaci wane ne, sai ya hushi ya tafi ya ba su. Da ya tafi kuma sai Allah ya jarraba shi. Ya shiga inda za ya tafi sai an hau kwale-kwale ko jirgin ruwa. To da aka hau jirgin ruwa ana tahiya, sai da aka zo tsakiya, jirgi ya kama fakan-fakan zai jirkice da su. Ga al'adan mutanen sun san cewa duk inda suka ji irin wannan, to akwai mai laifi cikin jirgin. Ko dai wata mace ta baro mijinta, ko wani bawa ya gudo daga ubangidan shi, ko wani ya yi wani laifi. Sai aka ce, kai wa ke da laifi cikin jirgin nan, akwai magana. Sai aka kama ƙuri'a, ana ƙuri'a sai ta koma kan Annabi Yunus. Da ta faɗa kan shi kawai sai suka ɗaukai tsagwayan, sai suka tsundum suka sa cikin teku kawai. Sai jirgi ya miƙe, shi kuma faɗa wanda yake sai ya faɗa cikin cikin kifi. Allah ya kai shi can ciki. To shine wannan jarabawa da ya samu, dama mutum ne mai tasbihi, mai yawan, kun ga ba annabin Allah ne. Wannan yanayin da ya shiga bai hana ya manta Allah ba, kuma sai ya koma ma Allah. Wa zannun idh dhahaba mughadiba wa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulmati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan shine addu'ar da bibi addu'ar da Allah ya ce muka ansa masa, kuma muka tseratar da shi daga wannan abin da ya faɗa na cikin cikin kifi. Wa kazalika nunjil mu'minin. Allah ya ce haka muke tseratar da mu'minai. To kun ga annabin Allah ne, ya san da Allah fil raka'i, kuma ya san da Ubangiji a cikin da ya samu kanshi cikin tsanani. To haka al'amarin Allah yake. Waɗannan jinsin mutane muminai na farko wanda ake son mu zama haka. Wato ma'ana da muka samu kanmu cikin wannan lokacin, to ba zuwa za mu yi ba mu ƙirƙiri hanyoyi da za mu riƙa cutar da mutane. Mu riƙa cuta, ka shirya wa'in abu can, ka shirya wa'in abu can. Yanzu za ka ga laihuhuka sun ƙaru da yawa da cutar al'umma da sunan cewa yanayi aka shiga. Shi mai yin hali dama dalili yake nema. Ba dalili dan ana cikin talauci kai ta cutar mutane. A'a, ka koma ma Allah, Allah dalilin sai ya yaye. Kar ka shirya 419, zamba cikin aminci, yaudara iri-iri, da sunan in an taɓa ka ka ce rashi ne. Ka san ɗan adam, ai rashi ne. Wanda kuma za ka ga akwai wata jaraba ma da Ubangiji ya yi ma wannan al'umma, wata musiba zan ce, wadda za ka ga shi ainihin magana wasunsu, wasu da yawa ba maganan wai ci ɗin ba ne. A'a, wani jarabi ne Ubangiji ya jarabci al'umma da su, ya za a tara dukiya.
Yo ai wani in dan a ci ne to bai rasa ba. To ai yanzu mutum zai zo, almajiri ya zo ya ce da Allah a taimaka mai zai ci abinci. Ka ɗauko ka bashi. Kana bashi in ka bi shi za ka ga ya hiddo ‘yan 20-20 daman su daban, ‘yan 50 daban, ‘yan can daban. To kuma duk sati ƙila in ka bincika za ka ga akwai wanda zai zo ya anshi kuɗin ban ruwan dabbobi. Eh, in mace ce abinci fa za ta ci. To duk kaga akwai irin wannan, kaga wata musiba ce wannan. Mutum ya sa kan shi abin da Allah bai ce yayi ba. Domin duk wanda yake irin wannan ɗabi'ai ta maula ko bara tare da wadata, Allah ya bashi abin da zai ci ya sare mata, to ranar alƙiyama zai zo ranar alƙiyama sai kowa ya gane shi. Manzo Allah ya ce mai maula ba dalili ya sare mata ƙafa, aikin kenan. To ranar alƙiyama zai tashi marashin arziki, hatta naman huskar sai ya cicire. To da an gan shi ranar ƙiyama za a ce wani wanda suka kama maula ne ba dalili. Shi yasa manzo Allah ya yi kakkausan magana kan mutumin da sai da aka samu mutane sun tabbatar da taimakon da yake nema ya isa ya lalura ta wuce, amma da ya fasa ya ga jini sai ya riƙe ta sana'a. Wani lalurar za ta zo da ya fasa ya ga jini to sai ya riƙe ta sana'a kenan. To wannan ne zai zo ranar alƙiyama ba ko nama ga huska tai, da an dibi huska tai an san cewa marashin arziki ne. Ashe kun ga wannan babu kyau. To kada mu riƙe hanyoyi da za mu riƙa cutar da kawunanmu, saboda Allah ya jarabce mu da wannan yanayi da muke ciki na tsada da rashi. A'a, mu koma ma Allah, shi ya kawo kuma shi zai janye. Ba wanda ya isa ya azurta ka in bai azurta ka ba, ba wanda ya isa ya ɗora ma talauci in Allah bai jarabe ka da shi ba. Saboda haka Allah maɗaukin sarki duka baki ɗaya rayuwar tamu jarabawa ce. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi ya halicci rayuwa da mutuwa dan ya jaraba ku ku al'umma mutane. Allah ya jaraba mu wane ne yafi kyawun aiki. Saboda haka mu riƙi hanyar bayan Allah. Akwai ko babu muna nan dai wurin Allah. Akwai ko babu mu koma wurin Allah. To in jarabawa ce kaga ga annabin Allah, bibiyar da aka jaraba shi. Duk annabawa da ake jarabawa ba a kai wanda ake jarabawa ba irin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin ya ce ni aka yi jarabawa, sannan aka tahi fal amsalu thumma al amsal fal amsalu thumma haka walgwadan kusancin ka wurin Allah. To manzon Allah an jaraba shi. To mu koma ma Allah, wannan jarabawa ce. Mu fara tuhumar kanmu, kada mu komo mu ta tsarkake kanmu. A mu bi hanyar bayan Allah. Kullun ranka ka riƙa ganin mi kai kai, ka riƙa kallon laihinka, domin a riƙa nuna ma kana gane laihinka ma kana da rabo a lahira. Tun nan duniya a riƙa nuna ma ka riƙa gane laihinka. Ai da zaran ka ga baka gane laihinka sai na mutane kake hangowa, to kana da matsala, zuciyarka tana da matsala. Amma ya zamata kai laihinka kake fara hangowa kafin na kowa, to ka shiga turba ta bayan Allah, kuma zuciyarka ta zama zuciya mai kyau. Saboda irin wannan ɗabi'a da wasu bayan Allah ke yi, Allah ya rantse da su cikin Alƙur'ani. Allah har rantsuwa ya da rayuka masu yawan zargin kansu. Allah yana cewa fala uqsimu bin nafsil lawwa. Allah ya ce ina rantsuwa da rai mai yawan zargin kanta, mai yawan zargin kanta, ita kanta kawai take hangi. To in muka gyara zukatanmu ɗaiɗaiku, to za mu samu sauƙi. Amma mun zo Allah ya jarabce mu sai kuka ba mu ganin laihin kanmu, to mu komo kanmu mu gyara. In muka gyara to Allah zai gyara mana. Wa allahu istaqamu ala dariqati la asqainahum ma'an gadaka. Da mutane za su daidaitu su tsaya tsam bisa hanya madaidaiciya su koma ma Allah, Allah ce za mu shayar da su ruwa mai tsananin kwarara. Nan sai Allah ya kawo ruwa. Allah bai ce dukiya ba, bai ce motoci ba, bai ce gidaje ba, bai ce mata ba, bai ce wani nau'in abu na arzikin duniya ba, amma sai Allah ya faɗi ruwa kawai. Me yasa? Yau ai ruwa shine ginshiƙin tattalin arziki na duniya baki ɗaya. Da zaran ba ruwa, al'umma sun tafi sun gama yawo. Domin shi ruwa shine asalin ni'ima duka. Kowane abu da ka sani Allah ya samar da shi daga ruwa, kamar yadda Allah ya faɗi. Kowane abu daga ruwa ne. Zinari ne, azurfa ne, su dai ne masu daraja ko? Da sauran jauhariyat, duka abubuwa waɗanda suke na ƙwanduga masu tsada, duk abin da ka sani asalinsa ruwa ne. Yasa Allah sai ya ambaci ruwa. To in mun koma ma Allah, to Allah zai ba mu arziki ma'ana. Menene komawai? Mu koma mu ta istighfari. Mu ta istighfari. Mu koma ma Allah, mu ta istighfari ɗan uwa. Wannan shine hanyar bayan Allah. Yasa za a ga bayan Allah sufaye kullun ƙoƙarinsu su ɗora muridansu bisa tafarkin koma ma Allah. Su ɗora muridansu bisa tafarkin koma ma Allah. Duk muridin da aka samu da girman kai, to bai samu tarbiyya ba. In an same ta ma ba a san mecece tarbiyyar ba, ba aiki da ita. Amma asalan baka samun muridi da girman kai. Kamar yadda baka samun mai tarbiyyantar da shi da girman kai, to shi ma haka. To in dai kaga muridi da girman kai, to an samu matsala, bai aiki da tarbiyyar da ya samu ba, ko kuma ya sani ya take, ko kuma a'a, kama kana murabbi yakunu murabba, yadda wanda yake tarbiyyar haka mai abin tarbiyyantarwa yake komawa. To haka bayan Allah suke ba girman kai. Domin waɗanda ba su samu wannan zauƙin ba, to su ne za a samu da girman kai. Shi yasa za ka ga a tahiya ta bayan Allah a sa ka istighfari awwalan, a zo a sa ka salatin annabi, a sa ka cikin faɗin kalmar la ilaha illallah, domin ita ke goge girman kai. Waɗanda ba sa yi su ne sai su shiga cikin innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an ce musu la ilaha illallah yastakbiru, sai su riƙa girman kai. Amma waɗannan abubuwan uku duk wanda ya tamassuki da su bil haqqi da gaskiya, to ba za ka same shi ba yana da girman kai. Saboda haka aikin bayan Allah koma ma Allah ne, koma ma bayan Allah. Saboda haka mu koma ma Allah, mu ta istighfari. Idan mun ka koma ma Allah, to Allah zai dibi lamarin mu, Allah zai ba mu duk abin da muke buƙata. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Ku dubi abin da Allah ya ce. Allah maɗaukin sarki ya ce ku nemi gafarar Ubangiji, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gaffara. Allah mai yawan gafartawa ne. Idan kun nemi gafarar Ubangiji kuka koma gare shi, ma'ana istighfar komawa da ansa laihi na zunuban da muka yi, neman yahiyar Ubangiji, to Allah zai aiko mana ruwan sama. Nan ma sai Allah ya fara faɗin ruwa, yursilus samaa alaikum midrara. Allah zai ba ku ruwa. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Allah ya daɗe ku da dukiya da 'ya'ya. Sannan Ubangiji ya sa maku wasu irin gonaki wanda za ku riƙa samun amfanin gona. To ƙarshe da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kai ƙarshe, sai Allah ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me ya same ku ne ba ku neman natsuwa wurin Allah? Ku nemi natsuwa mana. Menene natsuwa? Ashe istighfari shine natsuwa. Da mun riƙe istighfari muka koma ma Allah, to dukkan natsuwa ta zo. Sai ga ana tsananin ma in ka koma ma Allah Kai baka ma san ana yi ba, saboda ni'imar da ranka yake ɗasuwa yana shiga wata halara ta Ubangiji, kai kaman ba a mayi ba, kaman ba a mayi. Ai jin daɗi ran mumini tana ta'allake da hadar Allah, to yahi duniya da abin da ke cikin duniya daɗi. Duk abin da za a yi sai ya zama kawai ana cewa ina ruwan jaki da kiɗin jajibiri. Kaga ai ya san ba shi za a yanka ba, ya ma san ana yi. To haka kawai sai a ganka kana cikin yanayinka, duk yanayin da ake sai a ganka kai cikin ni'ima kake, domin zuciya ta samu wani wanki, ta samu wani tsarkaka, ta samu connection da wata ni'ima babba, shine haɗuwa da halarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka koma ma Allah a cikin irin wannan yanayin shine afdal, shi yafi da mu komo mu riƙa bin ƴan hanyoyi har dai mu riƙa cutan mutane, mu riƙa ayyuka marasa kyau da sunan wai mu an aza mu talauci, ta haka za ka yi. Da yanzu in na ce zan faɗi irin abubuwan da ake wurin ma bai isa. La in kana bibiyan mutane za ka ji yaudara iri-iri da mutane ke kamawa da sunan an shiga yanayi. Har ma ka ji da yake ka san yanzu addini bai da security. Shi addini bai da security. Yanzu nan da an kawo matsala za ka ga mutane kowa ma yana iya tattaunawa. Za ka ga mutum wani ko baƙi bai sani ba, to amma yanzu da za ka ce menene hukuncin kaza, to zai iya ba da tashi fatawai shi ma. Fatawa kowa badawa yake yanzu. Ba a cewa a'a bari mu je wajen masana. Ba sai ɗaya ɗaya. Za ka iske majalisa an zauna ana ta yawo da matsala. In mutum ya kai 10 kowa da labarin da albarkar da zai sa. Wani ya kuskure, wani ya dace, ko da bai san abun ba. To shine rashin security na addini. To irin wannan maganganun za ka ga mutum ya tafka laifi, an zo ana magana, sai ka ga mutum ya naɗa kanshi lauya yana kare shi, ya za a yi? Ai dole ne wannan satai. Dole kai me yasa ba kai ba? Kullun shi kai. Mutum ya laifi kuma a ce dole ne ya yi? A'a, ko da ya shiga wannan yanayin Allah ya sani. Kai ba kai ba ne. In ana samun kuna karewa to sai a samu wanda za su ƙara laifin da yawa. Ko da mutum ya kai matsayin da zai ɓanna, to bai kamata musulmi ya ce ya yi daidai ba da wannan ɓannai saboda yanayin da ya shiga ciki. Domin sai a ƙara yawa, masu laifin sai su ƙara yawa, sai mutum ya ji daɗi. Me yasa in malami yana ɓanna, ɓannar shi ke zama matsala? Yo ai mai yi ba ranar bari zai ce ai ba mu kaɗai ke yi ba, gashi nan, ko da ya san haka ne. Saboda haka ƴan uwa, bisa wannan nukuɗai, muminai su ne sunfi na farko wanda suke matsayi babba, mutum ya zama ya koma ma Allah a cikin lokacin tsanani da kuma lokacin da ake samun sauƙi. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗi, shi aka fi jarabawa akan kowa. In ba jarabawa ba, sai na rasulullahi a ce wata 3 gidan shi ba ɗora girki ba. Eh? Hadisin Aisha radiyallahu anha tana cewa nara al-hilal, kunna nara al-hilal, summa al-hilal, summa al-hilal. Mun kasance muna ganin jinjirin wata, sannan mu ƙara ganin wani jinjirin watan. A'a, ba wai rana ɗaya suke ganin shi ba. Hilal in an ce shine watan da ya hito tun daga 1 zuwa 2, kwana 3, sunan shi wata, sunan shi hilal. Amma idan ya ainihin wuce kwana 3, daga kwana 3 wata ya tashi daga hilal ya koma, malaman lugha suka ce sai ya koma sunan shi alƙamar. Idan ya tafi 13, 14, to kuma ya zama Badar, badaru kenan. To hilal ɗin shine jinjirin wata. Sadda yake kwana 3, to ta ce muna ganin jinjirin wata har sau 3 ba a ɗora girki gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Na ana san a nuna mana irin yadda sayyidina rasulullahi ya yi kowa wurin Allah, a gane cewa daudar duniya ba ita ce kusanci wurin Allah ba. Wanda in ya so sai Allah ya maida mai dutsen Uhud ya koma zinari, ya ga kawai za a yi ta yi kamar yadda ake iba zogale, haka za a yi ta san iba shi sanka sanka.
To amma sai a wata 3 aka ce, Aisha, to mi kuke ci kenan? Ta ce ai la na akulu illa al-aswadai, ba abinda muke ci daga ruwa, baƙin ruwa wannan wanda ko tsone mai ido ba a yi ba, ba farfar ba, kunari shi muke sha da dabino, shi za mu ci, ba a ɗora girki ba gidan sayyidina Rasulullah. Kun ga shi aka hijaraba ga ni'imomi daban-daban. Wani lokaci ya hito shi da sahabban nan wanda ake kira masu zama Ahlus sufa ko Ahlus sifa, ma'abuta zaman baranda ko kuma Ahlus sifa, waɗanda suke tare da annabi ba su da abin hannunsu. Lil usri me yake cewa? To alqur'ani ya nuna mu'jizarta. Waɗanda suke zaune tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ambace su, waɗanda su suna nan zaune da irin sai na Abu Huraira. Idan ka je Madina gefen ɗakin Aisha za ka ga wurinsu. Yanzu wurin ma an ɗan sa mai wani abu an kewaye, mutane sukan je su ɗan zauna tabarrukan. Lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsibuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf. Sune suna nan ma'abuta zaman baranda. To wani lokaci sai a hito, manzon Allah ya hito, su ma su hito, ba wanda ya ci wani abu, ba wanda ya ci wani abu, kuma duk yunwa suke ji. To kun ga in ba sha'anin Allah ba, matsayin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To haka aka jarraba shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi, kun ga waɗannan duka da aka faɗi bai hana duk yanayin da suka shiga ba, kuma suna nan tare da Allah. Dama tare da shi suke, har da manzon Allah ɗin. Kuma shi kanshi manzon Allah ya ba mu labarin wasu samari guda uku, ko ya zo a cikin hadisi ingantacce, waɗanda suka tahi su ɗan miƙe ƙafa suka shiga wani kogo a sakhra, wani dan ƙareren dutse, falalan dutse ya zo ya dace su, ba wanda zai iya samun yadda zai hita. Akwai guda daga cikinsu, kun ga dama da ji mutanen kirki ne, sadda suke cikin walwala mutanen kirki ne, haka kuma da suka shiga cikin tsanani bai sa kuma sun manta da Allah ba. Gudansu yana biyayya ga iyayensa, to yakan tahi sai ya nemo abinci, in ya nemo bai lasawa ko lashe sai iyayen sun ci sun rage mashi. Rannan ya tahi na abihi dalab, nema ya nisantar da shi, aka tahi nema, bai dawo ya samo abinci ba har suka yi bacci tsakiyar dare. Da ya zo ga abincin ya samo, dama dai bai ci sai sun ci, to kuma sai iske sun yi bacci, bacci ya rinjaye su. To amma ga yara ƴan ƙannan shi suna ɗan mammotsawa saboda yunwa. Sai ya fara tunanin to ko ya ciyar da ƙannan nashi ya tada su sannan iyayen su ci, sai kuma ya ga kai bai daidai ba. Sai dai ce kai bari, sai ya aje ƙwaryar ya tsugunna yana kallon ƙwarya yana kallon iyaye. Saboda ƙarar da yaran ke yi, su da kansu ƙarar ƙannan shi suka tada iyayen, suka gan shi. Wane yaya mun ji shiru? Ya ce ai ga nan tun ɗazun na zo. To ba ka tada mu? Ya ce a'a, kuna kwance kuma baba in tada ku. Saboda haka suka tashi suka ainihin ci abin da suka ci, aka ba ‘ya'ya, shi ma sauran ya tafi ya ci. Ya ce ya Allah, idan na yi wannan dan kai Allah, to Allah ka ba mu mahita. Sai dutse ya ba da raƙaƙa ɗan buɗa kaɗan, amma kuma ba a iya wucewa fa. Shi kuma gudan ya tuna wani aikin alkhairi shi kuma da yi. Ya taɓa ɗaukar wasu ‘yan aiki suka gama aiki, da ya ba su ladarsu sai wani daga ciki sai ya rena. Ya zuciya sai ya tafi ya ban mashi waɗannan kuɗin. Waɗannan kuɗin aikin nashi sai ya sau dabba ya kama kiwo. Garke ya haɗu, ba irin abin da babu cikin garken na bin normal dabbobin da muke kiwo. Shikenan sai da aka ɗau lokaci mai tsawo, sai wannan lebara da ya yi aiki sai ya tuna ya taɓa yin zuciya wurin wane ya bar dukiya ta yi. Sannan kawai sai ya sallama mai. Ya ce, bawan Allah daga ina?
Ya ce ni ne wanda rana kaza ne aiki kaza kaza kaza, ni zuciya na tahi zuwa ne ka bani kuɗi na. Da ya dibe sai ya ce kai ne? Ya ce kaga garke ga yana, dukiyar ka gata na. Amma cikin hadisin, duk sanda zo ruwan hadisi ina cewa kai mutane daban ne. Ya kore dabbobin nan kaf, ko tako bai ban mai ba. Ya ce Allah in na yi wannan dan kai, Allah ka ba mu mahita. Sai duci ya ba da ɗan matsa, shi ma ba a sa a wuce ba. Sai na uku.
Maulidin Annabi Muhammad.
Eh?
Maulidin Annabi Muhammad.
To akwai maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam
Tijjaniya za su gabatar
wanda Zawiyar Tijjaniya za su gabatar
ranar Asabar gobe.
Ranar Asabar gobe.
A ɗakin taro da ke Local Government Service Commission.
Ɗakin taro da ke Local Government Service Commission, kai hanyar Kaita.
Tun daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 2 insha Allah.
10 na safe Zuwa ƙarfe 2 insha Allah.
Kana akwai ƙaddamar da littafin
Akwai ƙaddamar da littafi
nafilolin daren watan dararen watan Ramadan.
Wato na filfili da za a gabatar na dararen watan Ramadan ko Sha'ban?
Ramadan. Ramadan, Ramadan.
To Ramadan.
Eh.
Na'am.
Wanda Alhaji Shamsuddin Sha'iri.
Wanda Shamsuddin Sha'iri
Na Madinatul Ahbab.
Na Madinatul Ahbab.
Madahun Nabi.
Ah, to.
Madinatu Madahun Nabi.
To Madinatu Yawa, Madinatu Madahin Nabi.
Madahun Nabi.
Na'am.
Za a gabatar da wannan taro ranar Lahadi.
Za a gabatar da wannan taro ranar Lahadi.
Tun daga ƙarfe 9 na safe zuwa
9 na safe zuwa ƙarfe
1:30 na rana.
1:30 na rana.
A Katsina Motel.
A Katsina Motel.
Insha Allah.
Insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Akwai walimar saukar Alƙur'ani.
Akwai walimar saukar Alƙur'ani
Wanda aka saba yi duk shekara.
Wanda aka saba yi duk shekara.
A makarantar Shehu Ɗahiru Usman Bauchi.
A makarantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ke gidan dawa ko? Na'am.
Za a gabatar da wannan taro tun daga ƙarfe 1 daga 9 na safe zuwa
Ƙarfe 9 na safe zuwa 1:30 na rana insha Allah.
Ranar Lahadi.
Ranar Asabar gobe kenan. Eh.
Ranar Lahadi.
Ranar Lahadi.
Akwai wata walima.
Akwai wata walima A Sokoto Rima.
A nan Sokoto Rima. Bayan makabarta.
Bayan makabarta.
Layin gidan Gambo mai tukane.
Na'am, layin gidan Gambo mai tukane.
Eh, za a gabatar da wannan walima tun daga ƙarfe 9 na safe.
Walima tun daga ƙarfe na safe Zuwa 1:30 insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
zuwa ƙarfe 1:30. Wani bawan Allah da suka je aiki nan wajen ƙofar gesa aka sace su wajen.
Subhanallah.
Kana akwai wani bawan Allah. Eh? Eh? Eh.
To, akwai to Madrasatul Nurul Huda shi ma sabuwar ƙofa ranar Lahadi suke saukar ɗalibai insha Allah. 9 zuwa 1:30.
Kana akwai neman aiki na neman addu'a, akwai wani bawan Allah da aka sace.
Na'am.
Dan uwan Malam
Insha Allah Malam Haruna ko ya ga insha Allah.
Marasa lafiya da dama wanda suke neman addu'a.
Mu zama muna koma ma Allah ko da yaushe. To ƴan uwa, sannan akwai waɗanda su ba da wato namazi wato Misalai na bayan Allah waɗanda ko da yaushe suna tare da Allah.
Ubangiji kowane hali suka shiga. To a bisa wannan dalili
Kuma in an shiga tsananin ma ana tare da Allah.
nake kira yau muna 20
Waɗannan samari guda uku, na uku shi kuma ya tawassuli shi kuma da aikin alkhairi shi kuma a lokacinsa.
da ainihin uku ga watan Bature shi kuma na musulunci yana To kun ga kenan ashe za ta
akwai ɗiyar amminsa a duk yankin su ba mai kyanta, amma ga talauci, tana da talauci, amma kuma duk yankin su ba mai kyanta. Ita kuma ita ce mafi soyuwa gare shi, kuma tana son shi yana son ta, amma kuma talauci gare ta, yana taimaka mata. Wurin nan sai shaiɗan ya ɗan ruwaita mai kai ya bata taimakon da yake bata, sai in ta yarda zai fasadi da ita. To shikenan suka shirya, ya ɗauko abin da zai bata ya bata, har an tahi an je sun kai matsayin da kawai ɓannar za a yi, saboda an cire kaya. Sai ta ce mai ittaqillaha wala tafuddal khatima, ka ji tsoron Allah, kakka keta zoben da ba haƙƙinka ba ne, kakka keta shi sai illa bi haqqihi, sai da haƙƙi. Ma'ana kai kwanta da ita, ya ji tsoron Allah. Ya ce sai tsoron Allah ya zo mashi, sai ya tashi ya sa kayan shi, Ya ban mata dukiyai, ya fasa wannan aikin, ya ce Allah in na yi wannan dan kai, Allah ka ba mu hanya wuce. Sai duci ya ba da ɗaya, sai ya buɗe, sai suka wuce. To kun ga an shiga tsanani an koma ma Allah. Kuma dama da gani waɗannan ai bayan Allah ne, tunda can ba suka kaddamar da aikin. To haka ake son muminai su zama ko da yaushe kana tuna Allah, ba sai ka shiga tsanani ba kuma ka idan kai rihe kai ta cuta. A'a, mu koma ma Allah tare da tuna laifukanmu da muka yi. To wannan shine simfin mutane na farko. Akwai waɗanda su kuma sai an shiga matsanancin hali. Idan suna cikin walwala, yanzu wani za ka ga kamar yanzu na ai masallaci muke, za ka ga ya doge, ya duƙuba kan roƙon Ubangiji. To da an gaya ma mala'ika wanda ke tadabiri, fal mudabbirati amra, aka ce ɗan tsakuro ka bashi, wallahi da an tsakura mai wani ba ka ƙara ganin shi. Ana tsakura mai yayi haje haje, ai ba ka ƙara ganin shi. In ka ƙara ganin shi kuma sai ta ɗinki. To haka wasu bayin suke. Saboda haka Fir'auna shine misali da ake bugawa, wanda sai da ta ɗinke ya ce ya yi imani da abin da wanda Bani Isra'ila suka yi imani. To saboda haka ‘yan uwa, mu zama muna koma ma Allah ko da yaushe. Sannan akwai waɗanda su ba su tuna Ubangiji kowane hali suka shiga. To a bisa wannan dalili nake kira yau muna 20 da ainihin uku ga watan Bature ko? Shi kuma na Musulunci yana 13 yau. To kun ga kenan ashe za ta kama mana ranar Lahadi, ita ce nisfu Sha'ban. To mu ƙoƙari mu amfani da wannan ranar. Eh? Mu ƙoƙari mu amfani da wannan ranar nisfu Sha'ban, Lahadi kenan ko? Mu bi koyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wani hadisi da Baihaqi da Ibn Majah suka ruwaice shi daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kana lailatan nisfi min sha'bana, manzon Allah ya ce idan dare ya kama na 15 ga watan Sha'ban, manzon Allah ya ce faqumu lailataha wa sumu yawmaha, ku tsaya ku yi sallah da daddare daren Sha'ban 15 ga wata, sannan ku azumci yinin. An ji wannan ko? Domin Allah yana sabkowa da ikonsa da ƙudurarsa da ɗaukakarsa da buwayarsa da rahamarsa, zai sabko ila sama'id duniya, ligurubi shamsi ila sama'id duniya. Tun daga sadda rana ta faɗi Allah zai sabko da rahamarsa da ikonsa da buwayarsa da jin kansa har zuwa alfijir. Allah zai sabko ila sama'id duniya, yana cewa ala min mustaghfirin, akwai mai neman wani gafara in gafarta mashi? Ala min mustarziqin, akwai mai neman arziki in azurta shi? Akwai ala min mubtalin, akwai wanda aka jarabta da ciwo in ba shi lafiya? To mu ganimanci wannan lokacin. Da wannan nake gani zan takaita a nan, lokaci yayi.
Addu'o'i don Allah kama da
Masu bara addu'o'i da buƙatu daban-daban, musamman waɗanda aka kama
marasa lafiya da masu bin bashi.
da marasa lafiya Da duk kowa da kowa, a musamman marasa lafiya gida da asibiti da ko ina suke. Allah ka san buƙatunmu a jimlace, da wanda muka bayyana da wanda mu bayyana ba, Allah ka biya mana buƙatunmu. Bijahi sayyidil anam. Waɗanda ke hannun waɗannan ɓarayin daji, Allah ka bayyana su. Marasa lafiya ko ina suke, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka raba su da abin da ke cikin cikin su lafiya. ‘Yan kasuwanmu, Allah ka ba su jari mai albarka wanda za su ci su sha su taimaki musulunci da musulmai. Allah ka taimaki shugabanninmu da adalci. Allah ka taimaki mabiya da biyayya. Allah ka sa mu gama duniya lafiya. Bijahi sayyidil anami wa bi sirri Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil.